To ni kin ji shawaran da nake son mu yi, hanya ɗaya tafi dacewa. Tun da zan tafi, ki haɗo kayan ki a sace, ba wanda ya sani, ki bi ni mu je can a ɗaura mana auren. In yi so daga baya ma in mun dawo ba yadda za su yi da mu, mun zama mata da miji.
Gaskiya ba zan iya bin ka mu gudu ba, saboda mahaifana ba za su ji daɗi ba. Kuma ma matsala ne na tafi ba tare da albarkarsu ba.
Na sani, amma ita auren ai tana da albarka, ba haramci zaki ba. Yanzu kina son mu kyala waɗannan munafukan su yi nasara su katsa soyayya ta da ke da muka daɗe muna ginawa? A'a, sai dai in dama ba son nawa kike ba kawai shine zai sa ba za ki bi ni ba.
Ni ma ka san da gaske nake mana, amma dan Allah ka yi haƙuri mu bi hanyar da ya dace.
Maimuna, aure fa na ce maki za mu yi idan muka tafi garin.
Na iya tunanina a duniya na rasa menene mafita. Rabi'u ya gaya min cewa akwai mafita.
Labarina, labarina. Labarina, labarina.
Abin da ya kamata ɗin ya ƙi yiwuwa. Baba da Inna suka ƙeƙashe ƙasa suka ce sam ba su yadda ba.
Na nuna musu cewa su banni in aure shi, ko menene ya faru ni zan yi kuka da kaina. Sam suka nuna ba su yadda ba. Na ga ba mu da sauran wani zaɓi sai abin da Rabi'u ya ce. Babu yadda na iya. Haka na je na tattara kayana babu wanda ya sani. Na bi Rabi'u muka bar gari.
Alhamdulillah. Yaya, to nan da kike gani shine ɗakina idan na zo tafa. Kuma yanzu ya zama ɗakin muni da ke. Su zauna mana. Bismillahir. Kawo jakata ki. Kawo, kawo. Kaki. Yaya, ga tsiri fa. Kai. Kai. Wato, rabin raina da na dubi kyakkyawar fuskan nan taki. Dole in tsine wa munafukai da ba suka hana mu za mu aure irin yadda kowa ya dashi aure. Amma babu komai, buri na dai ni da ke mu ba mara kunya. In Allah ya so sai munafiki ya ji kunya.
Ni kaina ina jin da maganan nan. Amma ba zan iya bari na rasa ka ba.
Gaskiya ne.
Na san insha Allah wa iyayena za su yafe min daga baya.
Tuntunin daren daɗewa za su yafe miki? Wallahi muna zuwa gidan nan naku da santalelan jika aka yi sa'a ya biyo jikina ke kuma ya biyo hasken fataki. Yafe miki za su yi. Allah dai na gode ma Allah.
Allah ya bamu.
Amin, amin. Ke bari ki ji. Tun daren yau za mu fara neman jika.
Tun yau kuma?
Kike wani ɓata rai? Me tun yau? Tarjiya kuma za ki kare min anan ɗin ma?
Ba ina turjewa ba ne. Tunda ka ce gobe za a ɗaura mana aure. Mu yi haƙurin gobe mana. Ba mu aikata laifi a baya ba barantana yanzu. Menene nan da gobe? Da ya rage 'yan awanni ne.
Maimuna kina da matsala. In dai ba kin yadda kina kallo na a mayaudari ba ne, ni ban ga dalilin da za ki riƙa guduna ba. Har yanzu kina kallon yaudarar ki zan yi?
Ba ina ƙi ne saboda ina gudun kada ka yaudare ni ba.
To menene?
Ina ƙi ne saboda ina tsoron zunubin da za mu ɗiba. Mu yi haƙuri mana zuwa gobe in Allah ya sa aka ɗaura auren ko menene kaga mun samu lasisin abin da za mu yi.
Maimuna kin mance cewa da lodin dabbobi muka taho garin nan kuma wucewa kudu zan yi da lodin nan? Ana ɗaura aure fa kila ba sai na zo ɗakin nan ba wuce zan yi.
Idan an ɗaura auren kafin ka wuce ko me kake so ya faru sai ya faru. In ma kana so ka wuce da ni can ne sai ka tafi da ni.
Wa? In tafi da ke kudu? Saboda ina rabin mahaukata? In saka ki a mota in kai ki kudu. Kawai dai ni kawai baki sani baki min adalci ba. Baki min adalci ba. Ni da ke muna cikin ɗaki. Kawai Allah.
Adalci shine kiyaye haƙoƙin Ubangiji. Adalci shine kiyaye haƙoƙin Ubangiji.
Labarina, labarina.
Wato, ni fa gaba na faɗuwa yake.
Kaman yaya na me kuma?
Amma yau za mu sha tambayan kwakwaf ko?
In juwa.
To, haka kawai zai ɗaura mana auren ba wani bincike?
Daga nan abokin Rabi'u ya jagorance mu zuwa wajen mai unguwa. Shi kuma mai unguwa Ya kai mu wajen mai gari. Mai gari kuma ya kai maganar gaban alƙali.
Ga malam nan a zaune.
Eh, na hange shi.
So bari muku iso ko?
To.
Haka ne?
Eh, insha Allah. Ta. Maimuna. Yanzu dai mun zo magarya tikewa. In jin ba sauran wata tarjiya daga yau.
Bayan doguwar tattaunawa da malamai, ƙarshe aka samar da matsaya.
Allah na gode ma.
Daga nan alƙali ya jagoranci ɗaurin aurenmu.
Amma alaikum salam.
Ina kuma Rabi'un yake?
Baya nan, ya fita.
To, ke kuma wace ce?
Matarsa ce.
Matarsa, Rabi'u ne ya aure? Kar ki raina min hankali mana.
To ko da dai baki ji daɗin abin da na faɗa ba, ita ce amsar gaskiya. Ni matar Rabi'u ce.
Ni ma lokacin da ya ɗauko ni, a kan layin da ya ɗaura ni kenan, cewa ni matarsa ce. To don haka na riga na fi ki sanin basajan Rabi'u. Ina mai baki shawara akan ƙarairayin da Rabi'u ya ɗaura ki akai, da ki tattara komatsanki ki koma inda ya ɗauko ki. In ba haka ba kuma wallahi za ki fuskanci wulaƙanci a tare da ni. Yawwa, ɗan rainin hankali. Baka isa ka wulaƙanta ni a tafa ba wallahi.
Bai Allah, ni me ya haɗa ni da ke haddasa wulaƙanta ki?
Ye? Yau kuma saboda ka ɗauko ta ka ajiye ta? Shine ni za ka buɗe baki ka ce baka san ni ba? Ƙarya kake Rabi'u, wallahi.
A'a, dakata. Kada ki sake ce min banza, kin gane ko?
Maimuna, raba da ita. Kada ki ce komai, raba da ita kawai.
Kar ka ce komai za ta ce, ya za a yi wannan ta zo tana zagi na in yi shiru in ƙyale ta? Kai ma ka san ba zai yiwu ba.
Darajar ku ɗaya ne. Darajar ku ɗaya ne. Wannan ba kanta ba, iyayenta ma zagi take. Za ki biye mata? Raba kanki da ita. Ke ban bari in gaya miki. Wannan mata ta ce. Ki fita ki bar gidan nan tun kan ne tafiya na bar garin nan muka raba gari da ki, ba ni ba ki, fita ki bar gidan nan.
Wallahi baka isa ba Rabi'u. Sai da muka riga muka haihun tare da kai, na sha wahalan ɗan naka, sannan yanzu zaka zo ka buɗe baki ka gaya min cewa wani wai mun rabu. Wallahi ƙarya ne Rabi'u, baka isa ba.
Ba wani tare da ke da muke. Tun kafin ne wannan tafiyar mu bar gari muka raba gari da ke. Mun rabu ba ni ba ke, kika ce mun Allah ya raka taki gona. Haka ne? Dan haka ni da ke mun raba har abada wallahi. Kin ga matata.
Wallahi ƙarya kake yi Rabi'u. In kuma ba haka ba zan je in ɗauko maka ɗan naka in kawo maka cikin gidan nan, sai kai duk yanda za ka yi da
Da ta fi nono fari wallahi. Dan Allah je ki kawo shi. Ni kuma gobe in ɗora shi a bayan mota in kai shi kudu. Can in maka shi a gidan marayu. Kai da shi har abada ke ma.
Wallahi wallahi baka isa ba. Ba inda zan je, bari ma ka gani.
Ke? Fito a ɗakin nan. Fito an ce a ɗakin nan.
Wallahi ba zan
Za ki fito ko ba za ki fita ba? Za ki fito ko ba za ki fita ba?
ba inda zan je.
Maimuna. Kuka kike? Maimuna. Kukan me kike saboda Allah saboda Allah? Eh?
Gashi na tabbatar da kana da ɗaɗin kamar yadda aka faɗa.
Maimuna. Tashi zaune mai magana.
Gaskiya ne Maimuna. Duk labarin da kika ji a kaina na wuce haka. A kashi 100 Maimuna ba a gaya miki kashi 20 ba. Maimuna, rayuwa ta da fim ce, to irin fim ɗin nan ne da ba za a bari yara ƙanana su kalla ba. Kaf a rayuwata ke kaɗai ce kika zo da abu ɗaya mai kyau. Ke ce kika zo da kalmar aure. Duniya ba za a yadda cewa ni Rabi'u Liba zan yi aure ba saboda sanin da aka yi mani. Amma ke ce kika zo min da aure kuma kika yi nasara. Kuma kika sake zuwa min da mai kyau, saboda nan ba da daɗewa ba za ki sama min 'yar sunna ko kuma ɗan sunna. Maimuna, kika sake zuwa min da abu mai kyau, kika zama sanadin rabuwana da wannan fitinanniyar matan Rakiya. Na yanke hukuncin rabuwa da ita ne kawai saboda ina da burin in aure ki. Ya sa na bar waccan ƙazamiyar rayuwar. Ke ce kaɗai mai kyau a duk faɗin rayuwata Maimuna. Ba zan daina maki godiya ba. Don haka ina so ki share hawayenki. Ki ɗaura ɗamarar canza Rabi'u Liba kamar yadda kika ɗauko gabari. Amma sai kin jure ma turjiya da ƙalubale don suna nan zuwa kafin wani lokaci. Amma ki share hawayenki, kin ji ko?
Har da raino? Ko kuɗin za ka kai ɗan idan ta dawo da shi kamar yadda ka faɗa?
Maimuna, ƙarya take, ba za ta iya dawo da shi ba. Don ta san tabbas idan ta kawo wallahi zan kai shi kuɗin. Shi ɗin banza.
Yanzu za ka iya ɗaukar ɗanka na cikinka ka kai shi gudu kenan.
Maimuna, akwai wata fa a Wudil. Irin wannan barazanar ta riƙe mu, sai na dawo maka da ɗanka, sai na ce ki dawo da shi. Na rantse da Allah ki ka dawo da shi zan maka shi a bayan tirela in kai shi kudu in jefa shi gidan marayu, ke da shi har abada. Ke a duniya ɗanki ne kaɗai ba zan iya rabuwa da shi ba, shi ma dan ɗan sunna ne.
Ko shi ɗin ba za ka kai shi ba, ko ta dawo da shi ni zan karɓe shi in riƙe shi.
Allah Maimuna. Allahu akbar. Shi yasa na ce miki ke kaɗai ce mai kyau a cikin rayuwata wallahi. Maimuna, na gode maki. Na gode maki, kin ji ko? A gurguje tun da kin fahimce ni. Zuwa ne in gaya miki gobe zan yi lodi daga Kafancan. Zan kai Enugu. Daga Enugu zan ɗauki kayan Adamawa, to in yi so daga nan sai in nemo na Kaduna in dawo gida. Zan da yi tafiyar aƙalla sati ko kwana 10.
Yanzu za ka iya tafiya ka bar ni har tsawon kwana 7 a wannan garin da ban san kowa ba.
Sanin menene ruwanki da sanin wani? Zan bar maki wadataccen kuɗi a ɗakin nan. Kina da abinci a matsayinki na matata. Duk abin da kike da buƙata idan baki da shi na yafe maki. Ki saba lullubinki ki fita ki siyo ki dawo. Nan gidanki ne, ba wanda ya isa ya zo ya taka ki. Kin ji ko?
Dan dai yana sana'anka ne, amma ba zan so ka tafi ka bar ni a wannan karnin da wannan yarinyar take cewa zan ga taskunta.
Ha, ya za ku shigo min gida ko sallama babu lafiya? To me na muku?
Kin riga kin fi kowa sani saboda na riga na miki gargaɗi tun kafin in zo.
Ni zaman aure nake, saboda haka ba zan yi rigima da ke ba.
Ha, lallai kam. Sannu matan aure. Saboda haka za mu iya rigima da ko uban waye a cikin garin nan. Lalle yarinya.
Rabi'u ya faɗa min har kanki ma zagi ke yi, saboda haka ba zan damu ba, sannan kuma ba zan rama ba. Don haka ki gama zage-zagen ki ki tafi, saboda zagi ba ciwo yake miki ba.
To shikenan.
Bari ki ga yanzu zan shiga ɗakin in fito miki da wayannan tsummokaran, yau sai kin bar gidan nan.
Kar ki sake ki shiga min ɗaki. Kar ki sake ki shiga min ɗaki.
Ƙarya kike yi.
Wannan yasa duk wanda ya bijire ma iyayensa, to wallahi ba zai ga daidai ba. Balantana kuma wanda ya guje masu saboda sun buƙaci wani abu daga wurin shi wanda ba shi yake so ba, to haka zai ta rayuwa a cikin wahala wallahi. Ina fatan za mu guji ɓacin ran iyayenmu. Da fatan an fahimta.
Na yi babban kuskure. Ya Ubangiji, ka gafarta min, ka kawo mini mafita.
Waye?
Wace ne ta tafiya na wane ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ban kulle ƙofar nan ba.
Ba zan lalle waye ba. Ni ne kice ba ki sani ba kuma. Okay. No problem. Ba mutunci kuma tana rashin mutunci.
A'a, kar ka kwanta min a nan fa, ka tashi ka koma inda ka fito.
Sai na kwanta. Na zan da ki so ki shiga rami ki. Na kwanta wallahi. Ai ne ba. Kai.
Ka bi ta ciki ka wuce, ai dama ta ramin ka shigo, ka shiga ta ramin ka fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka tashi ka fita ko in kira maka mutane.
Ba za a fita ba. Ai an ƙi ba za a fita ba. Ke ba wa kya ganin mutuncin mutane ba.
Au, ba za ka fita ba kenan.
Na shiga mu bulo dala. Ke rami gaba na ke ka mu bulo. Ba ka ganin mutunci ba ya ne? Baby, bring flow. Ki gano zana flow, please.
Menene? Eh?
Wani ɗan giya ne ya faɗo cikin gidana ya ƙi fita, shine na zo ka taimaka don Allah ka fito min da shi.
Saboda dan giya, shi ne zai ki zo kina buga gida ni dendere wannan, eh? Abe ki je ki shiga ɗakin ka ki rufe ki be shi mana wedding. Ki zo kina dame mutum. Abe dola.
Don Allah ka buɗe ka taimaka min.
Hey, wani ne?
Ni ce na dawo.
Ke ne kin dawo yi menene? Dala ya zai ki zo kina dame ni a cikin gida ni?
Ka yi haƙuri, zuwa na same shi ya dawo a kan katifa na ya kwanta, don Allah ka taimaka ka zo ka fito min da shi.
Hey, sai mu je muna yi kokuwa da bugage wanda na sha giya. Eh? Ke malama, ki tafi ki je ki kwanta a gefe. Ko giya ya sake ka, je ki neme shi ki rasa.
Malam, ya za in je in kwanta da ɗan giya a kan katifa ta? Shi ba mijina ba.
Hey, ai bariki kenan. Wannan shine ana kira bariki.
Wallahi ni ba bariki nake ba, zaman aure nake yi.
Ai duka karuwai wanda Rabiu ya kawo a gida wannan zai ki sai zama auren amma na karuwa.
Wace irin rayuwa ake yi a wannan wurin? Wace irin masifa na jefa kaina a ciki? Shin a haka zan zauna? To amma wane zaɓi nake da shi? Ni dai ban isa na koma gida ba, har sai lokacin da Rabi'u ya tsara mana ya yi. In kuwa haka ne, ya zama dole na tsaya tsayin daka in fuskanci kowanne irin shaƙiyanci da kowaye zai zo min da shi. Bari ka ga na fara akan wannan ɗan giyar.
Tashi, tashi, tashi ka fita min daga ɗaki, fita min daga ɗaki. Fita min daga ɗaki. Fita can, can ka tafi can daga inda ka fito.
Labarina, Labarina.
Mora arziki na Allah ba ni in baka. Ji daɗin rayuwata. In yi sadaka, in yi kyauta.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. To Allah. Yauwa, Allah ya kamun dubun.
Ke, ina na ce miki nan da kwana 2 ki bar garin nan. Kalla. Ba kya ji ina miki magana ne?
Kada ki sake taɓa jikina malama, kin gane ko?
An taɓa ki ɗin, me kika isa ki?
Kai, kai, kai. Tun da kika zuba mata da jini, yau sai Bala'i na rantsa girman garin nan sai ya gagare ki, sai kina dama haihuwar ki da aka yi. Rantsi da girman Allah yau sai na nuna.
Ke rufa ma asiri.
Wani
A je mun itace. A je mun itace. A je mun itace tukunna kafin a ci gaba da komi, a je mun itace.
Me yake faruwa? Me kike a nan?
Wai don tana tsohuwar budurwar Rabi'u. Shekaran jiya ta ɗibi ƙawayenta suka je har gida suka min duka. Wai ta bani kwana 2 in bar garin nan, shine ta zo ta same ni a nan, wai me nake a garin nan, ba ta ce in tafi ba. Shine ta dinga hankaɗa ta, ni kuma na nuna mata haukan da na iya.
Yayi daidai. Mu je.
Dakata Idris, abinda zaka ce kenan? Ba ka kallon yadda ta fitan mata da jini? Shine zaka wani ɗauke ta ka ce mata zo ku tafi?
Ya za ku je har gida ku ci mata mutunci? Dan tana tsohuwar budurwar Rabiu? To wannan matarsa ce. Ni na kai ta har gurin alkali, malami ya ɗora musu aure.
Ai wallahi barka jin gaya maka, daga kai har ita. Wallahi tallahi tunda ta bari ta zuban min da jini, wallahi sai na hana ta zaman gari.
Ke kin san halin Maimuna Kura. Idan ta so mutum ya zauna a tafa zai zauna, idan bata so ba wallahi sai ya bar garin nan, ko yana so ko baya so. Maimuna, mu je.
Haba Idris, dakata.
Da muna Tafa ne, sai ya dawo da ni Maraban Jos. Mun dawo kusa da gida, amma kwata-kwata ba na zuwa. Muna nan a nan, ana cikin haka kwatsam na fahimci na samu juna biyu. Sai na sanar da shi na samu juna biyu. Sai ya nuna min shi bai shirya haihuwa yanzu ba, sai dai a zubar.
To saboda me za a zubar?
Dan me ba za a zubar da shi ba? Me zan da na ce maki ina da buƙatar wani ɗa yanzu ne?
Kai fa ka ce kana so na haihu, ko domin mahaifiyarka za ta so hakan.
To yanzu yanzu na ce maki ina son ɗa? Yaushe muka yi auren? Me na mura a auren har da zan faɗa min wani jego yanzu yanzu? Kawai in kina son zaman lafiya a zubar da cikin nan.
Tabbi. To wallahi tallahi ba zan zubar ba, domin ba cikin shege ba ne.
Maimuna, ni kike gaya ma wannan magana? Maimuna, ni kike tsayuwa a gabana ki gaya min wannan magana? Zan magani ki.
Ya ga dai ba yadda zai yi, dole ya haƙura ya ƙyale ni. Zuwa wani lokaci ciki yana girma, amma na fuskanci canji daga gare shi, domin duk jin daɗin da yake bani ya daina. Kuɗaɗe da yake bani masu yawa idan ya dawo duk ya daina. Sai dai baya hana ni abinci. Ina nan a haka wata rana sai ya zo ya ce mu shirya in tafi ƙauyenmu in haihu a can. Shi kuma idan ya je guru zai yi lodi, zai biyo ta garinmu. Haka na shirya na tafi gida. Ina zuwa inda ta ganni da ciki, ne mata bayanin duk abin da yake faruwa. Babana yana dawowa ya hauni da faɗa da tunanin sai dai in bar mishi gidan shi. Da ƙyar da ƙyar inda ta taushe shi, ta ce ya bari ai mijin nawa yana nan zuwa, zai zo ya warware komai. Sannan baba ya haƙura ya ƙyale ni. Tunda mutanen gari suka ƙyalle ido suka ganni da ciki, aka yi ta 'yan tsegunguma. Muna zaman jiran Rabi'u, shiru shiru bai zo ba. Har mahaifina ya kula da cewa Rabi'u fa ba zai zo ba. Ya zo ya kore ni a gidan shi, ya min korar kare. Sai na sake komawa Maraba saboda ba ni da inda zani. Ina zuwa sai na tarar cewa Rabi'u baya nan. An saki ɗakin da muke, har wani ya shiga. A nan na tambaya ko an san inda zan same shi. Sai wata take tambaya ta wa nake nema. Na gaya mata Rabi'u nake nema. Ta ce ai ya riga ya gama da ni, saboda ba a kai na fara irin wannan ba. Kawai in yi haƙuri. Na rasa yadda zan yi. Allah ya kawo min wata anti Inuwa, ta ce in zo ta zauna tare da ni.
Na bi ta muka je, na ci gaba da zama tare da ita. Har Allah ya sa na haife ki. Ta nemi da a sa miki suna Sumayya saboda tana son suna. Na sa miki Sumayya. Haka na ci gaba da renonki har lokacin da na yaye ki. Ban daɗe da yaye ki ba, na samu miji. Wani ɗan sanda ne a nan Maraba. Muka yi aure da shi. Bayan shekara 3 muka samu canjin aiki, muka dawo nan. Ganin na dawo kusa da gida, sai na nemi da mu je garinmu in gabatar da shi a gun iyayena. Ya amince mu, muka tafi da shi garinmu. Sai dai zuwan da na yi, na tarar baba ya rasu, sai inna na tarar. Kwanan mu ɗaya tak muka dawo, shekaran mu ɗaya da dawowa muka rabu da shi. A lokacin kina da shekara 6. Mun rabu da shi ba mu haihu ba. Sai Allah ya haɗa ni da wani mai goro wanda tun kafin na aure shi an kawo min tsegumin cewa baya son haihuwa. Ni kuma na amince da haka saboda ina son wanda zai ɗauki ɗawainiyata da taki. Haka muka yi aure, muka kasance da shi har tsawon shekara 8, har Allah ya yi mishi rasuwa. Zuwa wannan lokacin kuma kin san komai. Wannan labarin da na baki shine asalin tarihinki. Ke ya ce ta sanna, ba shegiya ba.
Amma Umma, shi baban nawa da gaske ya mutu ko kuma zai iya yiwuwa yana da rai?
Gaskiya na gaya miki a mutu ne don kakki yi tunanin nemansa. Mutum wannan lokacin ban sake ganinsa ba, don haka ban sani ba ko ya mutu ko kuma yana da rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan Umma zai iya yiwuwa yana da rai.
Zai iya yiwuwa ya mutu ko kuma yana raya. Amma ina baki shawara, kar ki zauna zaman jiran ganin shi.
Umma.
Na'am.
Ki haƙuri, ban san haka tarihin yake ba. Ki mun afuwa akan munana zato da na yi.
Baki laifi ba don kin binciki asalinki.
To amma Umma, ko hoton shi baki da shi?
Ba ni da shi. Wanda yake zuciyata ma ƙoƙarin goge shi nake yi.
Zuwa ƙauye da dawowa na ya koya min darussa da dama.
Kamar wanne da wanne?
Na je da damuwa ta ƙauye domin a yaye min ita. Dab da ana shirin yaye min ita, sai na daɗa da wani damuwan da ta fi damuwa ta ma babba. Dalilin da ya sa na dawo nan kenan. A taƙaice dai sai da na dawo nan aka warkar min da wannan sabuwar damuwar tawa. To sai na fahimci cewa duk inda ka je fa za ka tadda damuwa kuma da maganinta. Sannan kuma kakata ta yi min wasu karatu da suka bani mamaki.
Me ta karanta miki?
Ta karanta min samari da kuma rabe-rabensu. Abin da na fahimta shine Mahmud ba irin saurayin da zaka dogara da shi ba ne. Kin ga kakari a ƙauye take, sannan kuma tsohuwa ce, kuma bata taɓa sanin labarin Mahmud ba. Mara da ta faɗa min siffofin namiji mara nagarta, sai na samu duk waɗannan abubuwan a tattare da Mahmud.
Ta sake faɗa min siffofin namiji mai nagarta, sai na same su a tattare da Lukman. Abin da kuma ke ban mamaki shine duk siffofin mazajen da ta lissafa ina da su.
Amma dai na ji daɗi da kika fahimci haka.
Amma sai dai abin takaici, har yanzu zuciyata ta fi son Mahmud.
Ai a sannu a hankali zaki daina san Mahmud. Ai a yanzu ma har kika furta da bakin ki cewa kin haƙura, kuma kika san cewa Mahmud ba shi da nagarta.
Ban san ba shi da shi ba. Amma tun da kakata ta faɗa haka, ba zan ƙaryata abin da zai fito daga bakinta ba.
Anti Dija ta iso kenan. Hello Dija. Ok, kuna daidai ina? To ga mu nan zuwa. Ta ce mu je mu same ta inda ta same ku da Presido rana.
A'a, ku tsaya mu tafi tare. Dan ni ma zan zo in ga Anti Dijan nan a matsayina na taskira.
Kamar ban yi karatu a makarantar nan ba.
A nan makarantar ba kika diploma ko?
Eh ma.
To me yana ki ci gaba?
Mijina ne yake bari.
To a tun da yanzu kun rabu, za ki iya ci gaba da zuwa. Amu alaikum salam.
A guje kuwa.
Sumayya. Ya gudun hijira kuma?
Ya yi amfani.
Gaskiya dai yayi amfani don mu ma mun yadda.
Wani canji kuka gani?
Sosai ma kuwa. Tsohuwa ce a ƙauye fa, ta bar abin da mu muka kasa yi.
Amma fa an ji kunya.
Gaskiya an ji kunya, amma ba laifin mu ba ne ba, Sumayya ce ta hana mu cin nasara.
To, tunda dai an ci nasara ai shi kenan. Amma ni da hankali na ya tashi da aka ce wai Sumayya ta bar gida.
Wallahi kuwa ashe wajen kakanta ta tafi a ƙauye.
Na yi hasashen za ki ci wahala akan soyayya tun da daɗewa, gani yadda ke zaƙewa. Waɗanda suke cin riba akan soyayya su wanda suke fifita abin da ya fi da wanda zai yi. Masu cin wahala ku a cikinta su ne masu yinta a cikin duhu. Ina so ki sa gaban ki gabas, ki canza taku. In kin ga Mahmud, ke kaman biki gan shi ba. In kin ji shi, ke kaman biki ji shi ba. Ki yi dariya ko da bata kai zuci ba. In ki ko da za ku haɗu da shi a hanya, ke kaman biki san shi ba. Wannan shine yaƙin da zaki da zuciyarki domin ki samu zaman lafiya.
Abin da kakata ta faɗa kika karanta.
Ai daidai ba ta canza daga nan har China. Daidai sunanta daidai. Abin da yake ba daidai ba, ke ma kin san haka ne. Don haka duk wanda zai faɗa maka abu daidai, to ba zai saba wanda wani ya gaya maka ba daidai ba. Yanzu abin da nake so da ke, ki ba da lokaci ki ci gaba da harkokinki. Za ki ga Muhammadu ya zama kamar tarihi a wajenki. Ni da ma can tun farko bai min ba. Me ake da gajeren namiji?
Sarkin waƙa Nazir.
Na gajiya ya makaratu.
Alhamdulillah. Oh my God.
Allah, ina tambaya ne. Ina neman Department of Mass Com.
Eh, department ɗinmu ne. Mu je in kai ka.
Na gode Allah. Ashe kin san Dr. Sadiq ma kenan tunda kin ce department ɗin ku.
Ai Dr. Sadiq ba wanda bai san shi ba a makarantar nan.
Ni ma shi na zo in kawo ziyarar bazata.
Ai ni kai wa bazata. Domin kuwa ka san ni fans ɗinka ne sosai. Ban taɓa tunanin zan ganka ba sai gashi yau na ganka.
Allah ko?
Kaga waɗancan ƙawayena ne na siyo musu drinks. Sai mu je sai in miƙa musu, in ba za ka damu ba sai mu wuce raka ka.
Ok, ba damuwa, mu je.
Yayan duhu don in samu haskenka, raina yana mararin in aure ka. Yayan duhu don in samu haskenka,
Salamu alaikum. Ga sarkin waƙa Nazir.
Yau manya ne a makarantar tamu.
Ya karatu?
Barka da zuwa.
Barka ku dai.
Bari mu je in kai shi ofis ɗin Dr. Sadiq sai in dawo. Okay. Mu je.
Ok, mu je. Amma fa ƙawar nan taki da muka samu tana waƙa. Tana da murya mai kyau.
A haba, Sumayya kenan?
Ko ma wace ce dai, tana da murya mai kyau.
Ga can ofis ɗin nan.
Ok, nan?
Eh.
To, na gode sosai.
In ba za ka damu ba, da Allah in ba wani matsala ina so ka taimaka min da lambar wayanka.
Ok. Bari to ba ki kati. Ko? My God. To gashi. Na gode sosai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mama? Sun da wuta. Yawwa, dama akwai magana da nake so da Allah a kai gaban daɗi.
Wace magana ce?
Na samu miji.
To, good news. A ina yake?
A makarantar mu. Yawa, ina wanda kwanaki muka zo da shi har kika bani 200,000 na bashi?
Kina nufin wannan yaron da ya zo nan shine kika samu mijin aure?
Shi.
Amma dai kin samu taɓin hankali.
Taɓin hankali kuma, mama?
Taɓin hankali mana. In ba taɓin hankali ba, yaron da rigar jikinsa ma ko 5,000 ba ta yi ba. Yaron da baya ma cikin hayyacinsa, sannan zaki ce wai shine ke kama wai a matsayin mijin aure?
Kamar yawa baya cikin hayyacinsa?
Ba shi da kokwabo. Wandonsa a koɗe, fatar jikinsa a jeme. Sha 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 shine zaki kawo ki ce kin samu miji.
To mu wannan bayin Allah ba ne, shi ma in Allah ya ga dama ai zai mishi arziki.
Ta yiwu ma ba shi da rabon arzikin. Kuma waye ce ki shiga hukuncin Ubangiji? Eh? Allah ya yi alkawarin duk ɗan adam zai mutu, amma ba kowa yawa alkawarin arziki ba. Saboda haka ki koma ki nemo miji, in ba ki da shi ki dawo ki zaɓi wanda muka zaɓan maki. Kar ki ƙara mun magana wannan yaron.
Ni mama, ni shi nake so, kuma zan kai magana wurin daɗi ni da kaina.
Za ki je ki kaya daɗin ki magana ko? To ni kuma zan je in bi maganar, in bi in tattake ta da kafa. Sha sha sha. Ana nusar da ke hanya kina kakkaucewa.
Labarina, Labarina. Na faɗo shi to ƙarfi na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai dama labarin duniya ke.